Ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri da nake gabatar da darasi a harshen Hausa. Darasin da ya gabata muna cikin bayani ne akan ire-iren suna, a inda muka gabatar da sunan yanka da kuma suna gama gari. Yau darasinmu zai mai da hankali ne akan dunƙulallun suna, wato suna dunƙulallu. A wani nau'in ana kiransu da suna masu ƙirguwa, wato suna masu ƙirguwa. A Ingilishi ana kiran irin wannan suna da countable noun, countable noun. Da ji yadda sunan ya kasance kai tsaye ana iya fahimtar cewa magana ake yi a kan ire-iren abubuwan da suke da jiki, don haka ana iya ganin su, ana iya taɓa su, sannan daga ƙarshe ana iya ƙidaya su ɗaya bayan ɗaya. Kenan dukkan ire-iren abubuwan da ake iya gani, ake iya taɓa su, ana iya ƙirga su, su ne abin da ake nufi da suna masu ƙirguwa. A cikin ire-iren waɗannan abubuwa, daga cikin misalansu ana iya samun halittu masu rai irin su mutane, dabbobi da sauran makamantan haka. Ta fannin waɗansu abubuwa kuma daban, ana iya samun gidaje, motoci, kekuna, babura, kujeru da sauran makamantan haka. Kenan a nan abin da ake nufi, komai yawan dabbobin da ake da su ko kuma aka gansu, ana iya wawware su a ƙidaya su ɗaya bayan ɗaya domin daga ƙarshe a iya gano adadinsu. Komai yawan mutane a ƙauye ne, a birni ne, a jiha ce, a ƙasa ce ko a nahiya baki ɗaya, ana iya bin diddigi domin a ƙididdige adadin mutanen da ke cikin kowane yanki. Kenan a nan ma mutane sun shiga nau'in ire-iren suna masu ƙirguwa. Idan muka koma ga wasu abubuwa, ka ɗauki misalin kujeru, komai yawansu a gida ko a aji ko a wani ofishi ana iya sanin adadinsu a kowace ma'aikata ce. Idan aka ɗauki misalin ɗakuna da ke cikin kowane gida, ana iya bin su ɗaya bayan ɗaya a ƙididdige su ta hanyar ƙidaya su ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe a gano adadinsu. A ɗakinka za ka iya ƙididdige dukkan abubuwan da ke ciki waɗanda za ka sa su a cikin jerin lissafin suna masu ƙirguwa, kamar takalma, kamar wanduna, kamar riguna, kamar huluna da makamantansu. A ɗakinka kana iya gane cewa tagogi guda nawa ne, ƙofofi guda nawa ne. Kenan dukkan abubuwan da ake iya ƙididdige su ana sa su ne a lissafin suna masu ƙirguwa: turame, murafe da makamantansu, duka sunaye ne masu ƙirguwa. Littafi da yawa ana kiransu littattafai ko littafai, su ma ana iya ƙirga su domin gano adadinsu. A ɗakinka talabijin guda nawa ne? Idan ka san talabijin a gidanka, a kowane ɗaki akwai talabijin, kenan Kana iya ƙidaya adadin talabijin da ke ɗakinka. Firiji, kana iya sanin ko guda nawa ne. Dutsen guga, kana iya sanin ko guda nawa ne ta hanyar ƙirga su. Domin me? Suna da jiki, ana iya ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya a lissafa su, a ƙidaya su. Ɗalibai da masu sauraro, a nan za mu dakata dangane da wannan misalai na suna masu ƙirguwa, wato countable noun. Har kullum mai gabatar muku da wannan shiri, Yakubu Muhammad Harun, nake fatar mu haɗu a wani karan. Kafin nan, na fatar za ku ci gaba da liking, za ku ci gaba da sharing, za ku ci gaba da subscribing domin duniya ta amfana da irin wannan baiwa da wannan harshe na Hausa ke tattare da su. Allah sada mu da alheri, Allah sada mu da alheri.